'Yan ƙasa na ci gaba da bayyana ra'ayoyi dangane da yunƙurin yi wa kafafen sada zumunta sabbin dokoki.
A alal hakika, wannan yunkuri da ake yi na ganin cewa an yi regulating na yadda ake amfani da kafafen sada zumunta abu ne na ayaba.
Kwarai da gaske ina goyon baya 100% ganin ƙasa kamar Najeriya ta yi dokoki na musamman wanda za su riƙa jagorantar yadda 'yan ƙasa za su riƙa amfani da kafafen watsa labarai na zamani da ake ce ma social media.
'Yan sanda a jihar Jigawa sun kama masu laifuka 298 a jihar.
Jimillar ta kasance ne kamar haka: waɗanda ake zargi da aikata fashi da makami su 25, sai kuma waɗanda ake zargi da garkuwa da mutane su 12, su kuma waɗanda ake zargi da kisan kai.
Waɗannan su ne rahotannin da muke ɗauke da su a shirin Duniya Ina Labari. Muna kuma tafe da labaran duniya da na wasanni har ma da hasashen yanayi. Shirin Duniya Ina Labari na zo muku daga Alfijir Rediyo akan mita 91.5 da Legend FM da ke Daura akan mita 98.7. Haka kuma mai sauraro za ka iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a shafukanmu na intanet a www.alfijirradio.com da kuma shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter, YouTube da Instagram @AlfijirRadio. Sunana Muhammad Babangida ne zan jagoranci gabatar da shirin a wannan lokaci. Madalla, bari mu fara da jin halin da duniya ke ciki.
To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniyar. Majalisar Wakilan Najeriya ta tabbatar da rahotannin da ke cewa tana shirin sayan motoci domin rabawa mambobinta. Sai dai ta musanta cewa kuɗin kowane mota zai kai naira miliyan 200. Mai magana da yawan majalisar Akin Rotimi shi ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja, inda ya ce mutane na ta kambama batun sayo motocin, wanda kuma ba sabon abu ba ne. Tun farko dai a cikin kwanakin da suka gabata, an yi ta tafka muhawara kan cewa majalisar wakilan za ta sayo motoci waɗanda kowace ɗaya kuɗinta ya kai kimanin naira miliyan 200 domin rabawa mambobinta. Duk da cewa mai magana da yawa majalisar bai faɗi kuɗi da kuma irin motocin da za a sayo ba, ya ce abin da take niyyar yi yana bisa tsarin doka, kuma majalisun da suka gabata ma sun yi haka. Majalisar wakilan ta ce rarraba motocin da ake sa ran yi zai taimaka wajen inganta wakilci, wayar da kan al'ummar mazaɓu da kuma ayyukan sanya ido. 'Yan Najeriya da dama sun yi Allah wadai da batun sayawa 'yan majalisar ta wakilai motoci, musamman ma a daidai lokacin da ƙasar ke fama da tsadar rayuwa sakamakon cire tallafin man fetur. Rahotanni daga kafofin yada labaran Amurka sun bayyana cewa a ranar Litinin ɗin nan ƙasar Masar ta buɗe iyakarta da Gaza zuwa wani lokaci domin barin a shigar da kayan agaji da kuma ficewar 'yan ƙasashen waje daga yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ba ta tabbatar da rahotannin ba. Wani saƙo da aka wallafa a shafin sada zumunta ya baiwa Amurkawa da ke Gaza shawarar cewa su matsa kusa da iyakar Rafa idan suka tabbatar babu wani haɗari. A ranar Lahadi ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara Masar domin shawo kan jami'an ƙasar akan su buɗe iyakar Rafa. Ɗimbin mutanen da ke son barin zirin Gaza sun taru a mashigar kan iyaka ta Rafa bayan da rahotannin farko suka nuna cewa za a iya buɗe ta nan da ɗan wani lokaci. Duk wani sake buɗe mashigar Gaza da Masar za ta yi zai ba da damar taimakon da ake buƙata a yankin da kuma wasu baƙi su fice. Rafa da ke kan iyaka tsakanin yankin Sinai na Masar da Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ita ce hanya ɗaya tilo da ake bi zuwa yankin da Isra'ila ba ta iko da shi. Shugabar Kotun Ɗaukaka Ƙara ta Najeriya, mai shari'a Monica Dongban-Mensem, ta mayar da dukkanin shari'o'in zaɓen da ke gaban kotunan jihohin ƙasar 36 zuwa shiyoyin kotun bi da ke Abuja da kuma Legas. Dukkanin ƙararrakin da aka kai gaban kotun ɗaukaka ƙarar daga hukuncin kotunan sauraron ƙararrakin zaɓen a jihohin Najeriya 36 za a gudanar da su ne a shiyoyin kotun da ke biranen Abuja da Legas yanzu. Wannan hukuncin da Dongban-Mensem ta yanke na nufin cewa biyu daga cikin rassan kotun 22 za su iya gudanar da shari'o'in ɗaukaka ƙarar akan hukunce-hukuncen da kotunan da ke shari'ar ƙararrakin zaɓen Najeriya suka yanke. Dongban-Mensem ta yanke shawarar hakan ne duba da tarin ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyun siyasa da 'yan takarkarinsu suka gabatar Na zargin cewa gwamnonin jihohin na juya alƙalan da ke shari'ar jihohin yadda suke so. Bayanai sun nuna cewa Don Mensen ta ƙaddamar da wani bincike a asirce kan wannan zargi da ake yi wa gwamnonin da ma masu shari'ar, kuma binciken ya tabbatar da sahihancin waɗannan zarge-zargen na alaƙa tsakanin wasu gwamnonin da alƙalan, abin da ya sanya su samun tagomashi a shari'un. Shugaban jam'iyyar APC na Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen kare kujerar gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule na jam'iyyar APC da kotu ta soke nasararsa. Ganduje ya yi alkawarin ne a taron liyafar da aka shirya wa shugaban APC na jihar Nasarawa Aliyu Bello a garin Lafiya. Shugaban jam'iyyar na ƙasa, wanda mataimakinsa Alhaji Ma'azir Jau ya wakilta, ya ce su suka lashe zaɓen gwamnan Nasarawa, kuma lalle za su kare kujerar domin Nasarawa jihar APC ce, kuma da yarda Allah za ta ci gaba da zama a hannunsu. Gwamna Sule ya ce tun daga shekarar 2011 Nasarawa take a ƙarƙashin jam'iyyar CPC kafin daga baya ta rikide zuwa APC, kuma jihar ta fara samun ci gaba da babu irinsa. Wani Ba'amurke ya yi wa ƙaramin yaro musulmi ɗan shekara 6 kisan gilla a kan rikicin Isra'ila da Falasɗinawa. An cafke Ba'amurken wanda iyayen yaron waɗanda Falasɗinawa ne suke haya a gidansa bayan da ya soka wa yaron wuƙa sau 26 a jikinsa, ya kuma yi wa mahaifiyar yaron munanan raunuka. 'Yan sanda sun sanar cewa mutumin mai suna Mr. Joseph Zuba mai shekaru 71 da haihuwa ya kai wa Falasɗinawan hari ne a gidansu da ke yankin Chicago, inda suka ba hamata iska da mahaifiyar yaron duk da raunukan da ya yi mata, inda ta yi wa 'yan sanda kiran neman ɗauki. 'Yan sandan da aka yi wa kiran gaggawar sun bayyana cewa sun gano matar da ɗan nata ne a uwar ɗakinsu, an caccaka musu wuƙa musamman a ƙirji da sauran sassan jikinsu. Daga bisani kuma likitoci sun ciro wata wuƙar soji da mutumin ya luma wa yaron amara. Shugaban Majalisar Musulmi ta Amurka da ke Chicago Ahmed Rahab ya ce mahaifiyar yaron ta tura mahaifin rubutaccen saƙo daga gadon asibiti cewa mutumin ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan ne ya yi ƙoƙarin makura matar yana cewa dole ku musulmi ku mutu. Majalisar ta bayyana kisan a matsayin babban abin tashin hankali a yayin da shugaban Amurka Joe Biden ya la'anci harin da cewa ya saba da abin da aka san Amurkawa da shi na mutunta 'yancin ɗan adam. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaishe ka Abubakar Salihu ɗan tsuntsu, yanzu kuma sai rahotanni. Biyo bayan yunkurin da ƙungiyar da ke bin diddigin ganin an yi adalci wato Serap ke yi na ganin majalisar ƙasa ba ta yi ma kafafen sada zumunta dokoki ba. 'Yan ƙasa na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi dangane da buƙatar yin dokokin koko a'a.
Sunana Sanusi Umani, wakilin ɗaliban Durbin Katsina. A alal hakika wannan yunkuri da ake yi na ganin cewa an yi regulating na yadda ake amfani da kafafen sada zumunta abu ne na ayaba, musamman yanayin yadda mutane suke amfani da ita ta hanyar da bata dace ba, abin da ake ce ma misusing. Ya kamata a ce an sanya regulatory instructions da sauran tsare-tsare waɗanda idan aka yi amfani da su ta wannan za a tsaftace yadda ake amfani da social network a wannan ƙasa. Za ka samu mafi akasarin labarai da ake yaɗawa na ƙarya, marasa kyau, marasa tushe da ƙazafi da ake ma wasu, su ne ke ɗaya daga cikin abin da ke tunzurawa kuma suna lalata ma al'umma zamantakewa da zaman lafiya a wannan ƙasai. Amma idan aka ce an yi wani tsare-tsare da dokoki kamar yadda kowane ƙasashe suke da tsare-tsare na cyber crime da sauran misusing na social network, zaka iske cewa an yi abu ne wanda a yaba. Insha Allah ina ganin ni ina goyon bayan wannan tsarin da za a yi, domin ko ba komi za a tsaftace hanyar ta hanyar da cewa za a rage cin mutuncin mutane, za a rage yaɗa labaran ƙarya, musamman labaran ƙarya. So da yawa wani lokaci abinda an san bai yiwuwa sai a zo a ɗaura a ce gwamnati za ta yi abu wanda na kirki ne, za a kwaɗaita ma al'umma abinda an san cewa ƙarya ne kuma bai yiwuwa. Daga baya kuma gwamnati ta zo ta hiddo bayani cewa ba da gaske bane ba. So da yawa za a zo a ƙirƙiri abin da bai faru ba a ce ya faru, wanda hakan yana tunzura mutane, kuma hakan ƙalubale ne ga zamantakewa, zaman lahiya da kuma ci gaba. Ni ina goyon bayan wannan abin 100%, musamman idan aka sanya dokar ya zama da cewa dokar za ta yi aiki akan kowa, babba da yaro, mai mulki da mara mulki, talaka da mai kuɗi. Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Nagode sosai.
Kwarai da gaske ina goyon baya 100% ganin ƙasa kamar Najeriya ta yi dokoki na musamman waɗanda za su riƙa jagorantar yadda 'yan ƙasa za su riƙa amfani da kafafen watsa labarai Na zamani da ake ce ma social media. Kaga akwai bara gurbi da yawa waɗanda ke amfani da wannan kafar wajen cin mutuncin al'umma, malamai, a shugabanni, dokokin gwamnati ma da 'yan ƙasa baki ɗaya. Sannan akwai masu amfani da irin wannan kafafen wajen yin katsalandan kan harkokin tsaro, wanda yanzu shine babban ƙalubalenmu. Wasu ma suna amfani da wannan kafar don yaɗa labaran ƙanzon kurege waɗanda za su iya jawo cikas da zaman lafiya da sauransu. Ƙasashe waɗanda suka ci gaba kamar su North Korea, kamar su Japan, China da ma America duk ba su yadda a 'yan ƙasa su riƙa amfani da irin wannan kafafen watsa labaran don tada zaune tsaye ko kuma don cin mutuncin muradun gwamnati ko wani abu makamancin wannan. To ya kamata a ce an yi tsari na musamman a wanda zai hukunta duk wani ko wata wanda za su yi amfani da irin waɗannan kafafen don yin abin da bai kamata ba. A harkoki na siyasa muna ganin yadda suke faruwa, ba laifi ba ne idan an yi amfani da social media an tallata ɗan takara ko kuma ka nuna goyon bayan ka, amma cin mutuncin ƙasa da yin katsalandan kan harkoki na tsaro shine abin da bai kamata ba, kuma shine abin da gwamnati za ta ci gaba da bibiya ta ga ta yi wa'annan dokoki don yin hukunci mai tsauri ga duk wanda ya.
Ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa dangane da yunkurin yi wa kafafen sada zumunta dokoki. Wani masanin tsaro a jihar Kano, Kyaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, ya yi tsokaci kan wani sabon rahoton kamfanin Beacon Consulting da ke bibiyar lamuran tsaro, inda kamfanin ya ce 'yan bindiga sun hallaka mutum 1,715 cikin watanni 3 kacal. A wani rahoto da kamfanin ya fitar a Alhamis ɗin da ta gabata, ya ce daga tsakanin watan Yuli zuwa Satumban shekarar nan an kashe wannan adadi a ƙasar nan, kuma mafi yawa da aka hallaka suna yankin arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kuma arewa maso yamma. To sai dai a tattaunawarsa da wakilinmu na Kano, Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya ya ce alƙaluman da kamfanin Beacon ya ce a bayanan suka tattara, adadin waɗanda suka rasa ransu sun fi yawa arewa maso yamma saɓanin maso gabas da rahoton ya bayyana.
Wannan ƙididdigen nasu, kasan yawanci mukan tattauna wayannan abubuwa idan duk lokacin da suka yi bayani mukan tattauna, kuma yawanci mukan gamsu da abubuwan da suke faɗa. A wasu lokutan ma mukan ce kaman sun rage adadin mace-macen ya fi abin da faɗa a mafiya yawan lokuta. To amma a wannan lokacin gaskiya ban san da wani ma'auni suka yi amfani wajen wannan ƙididdige nasu cewar a arewa maso gabar, wato yankin Borno, kashe-kashen da aka yi ya wuce na yankin arewa maso yammaci, wato Kebbi, Zamfara, a Sokoto, Katsina ba. A hakikanin gaskiya mace-macen da aka yi mu kam a iya namu tunanin da labarai da muke ji wajen abokan aiki da suke can a halin yanzu shine yankin na arewa maso yammacin Najeriya, wato Sokoto, Kebbi, Katsina, Zamfara, kashe-kashen da aka yi, mace-macen da aka yi, za mu iya ma cewa kamar ya ninka a Arewa maso gabashin Najeriya, wato yankin na Borno da Adamawa din kenan.
Wannan alƙalma nasu da suka bayyana tun daga mataki na ɗaya har zuwa na uku gabaki ɗaya arewacin Najeriya yake. Kamar wani babban ƙalubale yake ƙara haskawa na fargaba ta matsalar tsaro a wannan yanki?
Eh, wannan ai shine abin da muke faɗa, shine ni kamar ni yawancin abin da nake faɗa, arzikinmu shi ya ja mana wannan matsalan. Ai aka ce dama wai idan kai kuɗi wai kamar ka taka kashi ne kudaje za su bibiye ka. Mu kuma abin da muke gani a yanzu na arewacin Najeriya ita tafi a ma'adanai na ƙasa misali, a ma'ana dai muna da arziki na ma'adanai, saboda haka dole ne mu zamana muna cikin wannan haɗari mai tarin yawa.
Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya kenan, wani masanin tsaro a ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce ta yi nasarar kama adadin 'yan fashi da makami, masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata laifuka daban-daban su kimanin 298 cikin watanni 3 a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, DSP Lawal Shisu Adam ne ya sanar da hakan ga manema labarai a jiya, inda ya ce rundunar ta sami wannan nasara ce daga watan Yuli zuwa Satumban shekarar nan da muke ciki. Ga ƙarin bayani da Zulkifilu Abdullahi Dagu ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya ga manema labarai, ta ce nasarar ta samu ne bisa wasu dabarun cafke masu aikata laifuka da rundunar ke amfani da su, tare da haɗin kan da sauran jami'an tsaro da kuma al'ummar jihar ke bayarwa. Ga ƙarin hasken da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ta Jigawa, DSP Lawal Shis Adam, ya yi min kan adadin waɗanda suka samu nasarar kamawa a matakan laifuka daban-daban daga cikin wannan jimilla ta 298.
Jimillar ta kasance ne kamar haka: waɗanda ake zargi da aikata fashi da makami su 25, sai kuma waɗanda ake zargi da garkuwa da mutane su 12, sai kuma waɗanda ake zargi da kisan kai su 36, sai kuma waɗanda ake zargi da aikata fyaɗe su 25, sai kuma waɗanda ake zargi da aikata sata su 37, sai kuma masu ɓarnata dukiyoyi ko kadarori na gwamnati ko kuma masana'antu su 15, sai kuma wanda ake zargi da satar dabbobi su 17, sai kuma wanda ake zargi da aikata zamba cikin aminci su 5, sai kuma sumame da jami'anmu suke kaiwa maɓoyar ɓata gari wanda aka samu mutane su 126, wanda yawanci galibinsu suna ta'ammali ne da miyagun ƙwayoyi.
Haka kuma a yayin wannan aiki rundunar ta ce ta sami nasarar kuɓutar da wasu waɗanda aka yi garkuwa da su su kimanin shidda, wadda tuni bayan kammala bincike kan lafiyarsu aka sada su da iyalansu. To ko rundunar ta yi nasarar kwato wasu kayayyaki a hannun waɗanda ta cafke ɗin? DSP Lawal Shisu Adam ya ce.
A lokacin da ake yin gumurzu tsakanin jami'an tsaro na 'yan sanda da ke jihar Jigawa da kuma ɓata gari, an yi nasarar samun bindiga ƙirar AK-47, sai kuma bindiga da aka samu ita ma ƙirar piston, sai kuma wadda ake yi a gida guda uku, da kuma alburusai guda 48, sai motoci da babura da aka samu guda 20, da kuma dabbobi da aka sace wanda suka hada da akuyoyi da raguna da tunkiyoyi da shanu guda 64.
Rundunar 'yan sandan ta Jigawa ta ce a ankara take kan yadda masu aikata laifuka a jihar ke canza salo ko dabarun aikata laifuka. A don haka rundunar ke ƙara jan hankulan al'ummar jihar da su ƙara taimakawa dukkanin sauran jami'an tsaro ta hanyar kai rahoton duk wani wadda ba su yarda da shi ba. A yayin da rundunar 'yan sandan ta Jigawa ke bayyana wannan namijin ƙoƙari da ta yi, a hannu guda kuma masana harkokin tsaro a jihar na kokawa kan yadda mahukunta kan yi wasarere wajen yanke hukuncin da ya dace wa masu aikata laifuka irin wannan. Farfesa Ali Ado Siro na sashin kimiyyar tsaro da aikata laifuka a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse ya ce.
Gaskiya a tsari na shari'ar mu yana da matsala. Kusan zaka ga muna da ɓangarorin shari'a guda ko kuma ɓangarorin hukunci da shari'a guda uku ne. Akwai ɓangaren hukumar 'yan sanda wanda aikin su shine binciken an aikata laifi, sannan akwai ɓangaren kotu wanda su ne su kuma su tabbatar da laifin da aka bincika aka gani, su tabbatar da binciken 'yan sanda ko sabanin haka, sannan kuma sai gidan gyaran hali. A kowace gaba ana iya samun matsala, ba inda ba a zargin su da cin hanci da rashawa. Da ai laifin da mutum ya aikata an kai shi gurin hukumar 'yan sanda don bincike, watakila idan ba a ba da cin hanci an fitar da shi ba a wannan matsayin, to watakila za a tafi kotu, watakila abun na iya canjawa a kotu. In ma kotun ba a yi ba, ana iya zuwa gidan gyaran hali an kai shi ya ba hannun waɗannan hukumomin guda biyu inda aka kai shi don a yi masa a matsayin hukuncin da aka yi masa, wannan ma abubuwa na iya canjawa.
A yanzu dai a iya cewa rundunar 'yan sandan ta Jigawa ta yi nata, saura na hukumomin da ɗaukar mataki na gaba ya dace a wuyansu. Zalikifl Abdallah Dago daga Dutse.
Mai sauraro, shirin Duniya Ina Labari kuke sauraro daga Alfijin Rediyo Katsina da Legend FM Daura. Nan gaba kaɗan muna ɗauke da rahoto akan harkokin wasanni. Daga Jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar M62 ce ta buƙaci a gufanar da tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou a kotun ƙasa da ƙasa ta ICC. Ƙungiyar ta miƙa wannan buƙata ne ga ofishin ministan harkokin wajen Nijar ta cikin wata takarda da ta rubuta wa ma'aikatar. Wakilinmu daga Nijar, Bashir Ahmed Gasau, yana da ci gaban wannan labari.
Ƙungiyar ta MC Sando ta ɗauki wannan mataki ne a sakamakon yadda ta zargi Mahamadou Issoufou da aikata miyagun laifuka da ma zama silar aika-aikar 'yan ta'addan da ake fama da su a jamhuriyar Nijar. Haka kuma ƙungiyar ta ce rashin gudanar da mulki na gari A zamanin da ya shugabanci Nijar na daga cikin abubuwan da ta riƙa a matsayin hujjojin da ta ce ta jingina da su ne wajen bijiro da wannan magana ta shigar da ƙarar shugaba Isuhu a kotun ICC, saboda yadda abin ya jefa al'umma cikin halin kuncin rayuwa, kamar yadda ɗaya daga cikin jigo a ƙungiyar ta MC Sando Falmata ta yi ƙarin haske.
Tun 2011 zuwa yau inda muke, duk wani taɓargaza da mugun aiki da aika-aika da almundahana na duke talaka, duk wanda ka je ka daɗe sai ka ji ya ce maka ai shi da wani ne. Har zancen Uranium Gate ma a ƙarshe mun lura da kwai hannun shi ciki. Ayyuka laifufuka ga sunan kala-kala. Shekara 2014 'yan ta'adda na Boko Haram suka mana sallama, babu wanda ya jawo su, shi Isufu Muhammadu shi ya takulo su suka zo. Sannan shekara 2013 ya kawo mana Turawa ba tare da ya shawarci 'yan ƙasa ba, tare da al'umma sun sani ba, ya zo ya jibge su lokacin da aka koro su da Mali da Burkina, kuma nan ma ya ka Nijar sojojin Turawa na horon shi ya jibge su. Kowa ya san da 'yan ta'addan nan ba 'yan ta'adda ba ne haka waɗanda muke tsammani. Yanzu dai abin da muke so shine avoka na Nijar duk inda suke, 'yan masu son ƙasa waɗanda ke jin ciwon ƙasa, su gama ƙarhi da ƙarhi don wanga ɓanna da aka muna. Mun ce sai mun tabbatar da mutuncin Nijar da darajar Nijar a idon duniya.
To sai dai tuni wani na hannun daman shugaba Isuhu Muhammadu, wato Alhaji Asmanu Muhammadu, ya yi watsi da waɗannan zarge-zarge, yana mai bayyana matakin ƙungiyar tamkar wani yunƙuri na zubar da ƙimar Nijar a idon duniya.
Ƙasar Nijar akwai kotu ta ɗaya, ta biyu, har ta uku, har ta ƙoli gaba ɗaya, can ya kamata su kai ƙara. Sannan akwai waɗanda ya kamata su kai ƙarar su, tsohon shugaban ƙasar Amurka da tsohon shugaban ƙasar Faranshi Sarkozy da Barack Obama. Mamadu su ba abin da shayi cikin harakar ta'addanci ga waɗanda su kawo hari Libya, suka wace ƙasar Libya, su kawo jihadis a cikin ƙasar samu.
Takardar ƙarar wacce shugabannin ƙungiyar M62 suka damƙa a hannun ma'aikatar harkokin wajen Nijar na ɗauke da buƙatar ganin kotun ICC ta bi diddigin zargin shugaba Isuhu Muhammadu da zama mafarin shigowar ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. Haka kuma ƙungiyar na fatan ganin an hukunta dukkan wani jami'i na ciki ko na wajen Nijar da dukkan wata ƙasa da aka tabbatar da hannunta a ta'asar da 'yan ta'addan ke haddasawa. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau.
Yanzu kuma lokaci yayi da za mu leƙa teburin wasanni.
A mako na uku an fafata wasa a gasar Nigerian Premier League. Katsina United ta tashi babu ci tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars. Enyimba ta yi nasara ci 3-2 akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Akwa United. Bayelsa United ta sha kashi a gida da ci 2-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars. Abia Warriors ta samu ci 1 da banza akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Rivers United tare da Kwara United sun tashi janjaras. Rangers International suka yi dukan kawo wuka da ci 2-1 makan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Niger Tornadoes. Sporting Lagos tare da Doma United suka tashi kunnen doki. Shooting Stars suka yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United da ci 2-1. Dan wasan Najeriya Ahmad Musa ya cika shekara 31 da haihuwa. An haifa Ahmad Musa ne a shekarar 1992 a Jos ranar 14 ga watan Oktoba. Wadda Ahmad Musa shine dan wasan da ya jefa kwallaye guda 18 a kakar wasan shekarar 2009 zuwa shekarar 2010 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Babu dan wasan da ya kai shi zirara ƙwallo a wannan kakar wasa. Kuma har yanzu a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars tare da Nigerian Premier League ba a samu dan wasan da ya zirara kwallaye guda 18 ba. An san dai Ahmad Musa tallafa ma 'yan wasan da suka buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles da abinci tare da kayan sana'a. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan na ƙasar shekara 19 da haihuwa mai suna Kevin Zore, jagoran 'yan wasan su, ya ayyana cewa iya so ya fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya Super Eagles. Ya bayyana cewa kawunsa ya fafata wasa ma Najeriya, don haka shi ma iya da sha'awan ya fafata wasa ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya wato Super Eagles. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya Josip Peseiro ya bayyana cewa iya da 'yan wasan da za su maye gurbin Victor Osimhen ko kuma Kelechi Iheanacho, wanda aka bayyana cewa ba za su fafata wasa da ƙasar Mozambique ba. Akwai 'yan wasa da dama wanda ana ganin za su iya maye gurbin su. Akwai ɗan wasan nan Sadiq Umar, Samuel Chukwueze, sai kuma Boniface, dukkan su zagaguran 'yan wasa ne suke taka rawar gani a ƙungiyoyinsu daban-daban. An ayyana kungiyoyi 30 da suka fi kowane ƙungiya a duniyar ƙwallon kafa. Kungiyoyi guda 10 dai ga su nan. Manchester City ce ta ɗaya, Real Madrid ta biyu, Inter Milan ta uku, FC Porto ta huɗu, Al Ahly ta biyar, Flamengo ta shida, Manchester United na bakwai, Palmeiras ta takwas, yayin da Fiorentina take mataki na tara, Napoli take mataki na 10. Shi ma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗan ƙasar Norway, Martin Odegaard, ya bayyana cewa Erling Braut Haaland ɗan wasa ne da ya fi kowane ɗan wasa a zaka a duniyar ƙwallon ƙafa. Idan muka koma ga hadarar kasuwancin 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta bayyana cewa za ta kai tayi na ƙarshe na ganin ta riƙe ɗan wasanta na ɗan ƙasar Faransa mai suna Kylian Mbappe mai shekara 24 da haihuwa. An ayyana cewa Real Madrid tana jiran ta ganin cewa idan har kwantirakin shi ya ƙare ya koma ga ƙungiyar ta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ta samu zunzurutun kuɗi euro miliyan 8 idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta siya ɗan wasan nan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich mai suna Leroy Sane mai shekara 27 da haihuwa. Shahararren mai kuɗin nan Ratcliffe zai saya kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sashin ƙwallon ƙafa. Tuni dai tattaunawa ya ci gaba da wakana, yayin da aka ayyana cewa ranar Alhamis mai zuwa mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su yi zaman tattaunawa domin ganin sun sayar da ƙungiyar. Tuni dai ɗaya daga cikin wanda yake buƙata ya sayi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Sheikh Jassim, ya janye daga cikin wanda za su saya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin. Ƙarshen rahoton kenan, Imrana Yakubu Galaji, Alfijir Radio.
An gaishe ka, Imran Yakubu Galaje, sai kuma rahoton hasashen yanayi.
Hasashen yanayi na ranar Talata 17 ga watan 10 shekara ta 2023. Garin Katsina zai kasance da maki 36 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 24 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hadari, iska zai kada da ƙarfin gudun kilomita 22 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kada da ƙarfin gudun kilomita 15 a cikin awa ɗaya. Gizagizai za su rufe kashi 49 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 21 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 20 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6 da minti 10 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 11 da minti 50. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 8 da minti 30 na safe, ya ɓace da misalin ƙarfe 8 da minti 10 na dare. Garin Daura kuwa zai kasance da maki 37 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 24 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da hadari, iska zai kada da ƙarfin gudun kilomita 22 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kada da ƙarfin gudun kilomita 19 a cikin awa ɗaya. Gizagizai za su rufe kashi 37 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 32 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 18 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6 da minti 8 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 11 da minti 50. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 8 da minti 28 na safe, ya ɓace da misalin ƙarfe 8 da minti 8 na dare. Garin Funtuwa kuwa zai kasance da maki 33 kan ma'aunin Celsius daga safiya zuwa rana, inda makin zai ragu zuwa ma'aunin Celsius 21 daga yamma zuwa dare. Garin zai kasance da zafin rana. Iska zai kada da ƙarfin gudun kilomita 28 a cikin awa ɗaya da rana, inda zuwa dare zai kada da ƙarfin gudun kilomita 15 a cikin awa ɗaya. Akwai yiwuwar samun ruwan sama bisa rinjayen maki 2. Gizagizai za su rufe kashi 48 na sararin samaniyar garin da rana, inda zuwa dare za su rufe kashi 35 na sararin samaniyar garin. Rana za ta fito da misalin ƙarfe 6 da minti 20 na safe, ta faɗi da misalin ƙarfe 6 da minti 12 na yamma, wanda hakan ke nuna tsawon yinin ranar zai kasance awa 11 da minti 52. Farin wata zai fito da misalin ƙarfe 8 da minti 29 na safe, ya ɓace da misalin ƙarfe 8 da minti 14 na dare. To a sani dai wannan hasashe ne kawai, komai zai iya sauyawa cikin hukuncin Ubangiji. Hafsat Mustapha Ɗan Talla, Alfijir Rediyo.
To da wannan ne shirin Duniya Ina Labari na wannan lokaci ya kammala. Yanzu a madadin wanda ya shirya, Abraham Kabirjani, da Alfijir Radio da Legend FM Daura da suka kawo muku, ne Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.